Shirin fatawa daga malamai na addinin Musulunci masu haske gari. Duk mai son tambaya ya bugo a shirin fatawa, idan ta shigo ya ji amsoshinta babu nawa. Maso kusa ga shirin fatawa daga malamai na addinin Musulunci masu haske gari. Kuma so kusa ga shirin fatawa daga malamai na addinin Musulunci masu haske gari.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على النبي الكريم. الحمد لله على إحسانه، نحمده تعالى على توفيقه وامتنانه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له تعظيما لشأنه، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الداعي إلى رضوانه، صلوات الله وسلامه على أصحابه وأعوانه. Amma ba yan uwa masu kallon mu, barkanmu da sake saduwa a cikin wani sabon shiri na filin fatawa ta wannan kafa mai tarin albarka ta Afirka TV 3, kuma a cikin wannan rana ta Asabar, wacce take 9 ce ga watan Rajabu, hijiran ma'aiki mai tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi shekara 1440, wanda ke daidai da 16 ga watan uku 2019. To, na yi ma 'yar uwa Malama Fatima alkawari cewa insha Allahu ta'ala tambayar da ta yi game da sha'anin haihuwa ko kuma samun sauƙin haihuwa, cewa akwai wata addu'a ko magani ko kuma duka. Tana da juna biyu, tana fata ta samu wani agaji da Allah Subhanahu wa ta'ala zai saukar da ita lafiya. Ina roƙon Allah ya saukar da ita lafiya. Kamar yadda na ce, insha Allah ta'ala, ta fuskan magani, wato malamai masu bincike, masana harkokin magani da kuma abubuwa inda sukan zama sila ko tsani na samun sauƙin haihuwa, wato babu abin da aka faɗa fiye da wato habbatu sauda da ruwan zafi. Habbatu sauda da ruwan zafi, wato a riƙa dafa habbatu sauda, wato garin, a dafa, a tafasa, a tace, a sa zuma in tana iya shan zuma. In kuma yanayin mai juna biyu tana cikin wanda kila ba ta son ta sha zumar, sai ta ɗan zaƙaƙa shi da wani abu na sukari ko wani abu na zabib, wato busasshen zabibi da akan daka shi wani lokaci shi ma a yi siga da shi kan wasu abubuwa da ake sha, ko kuma dabino da akan shi ma zaƙaƙa abubuwa da shi. To, ta riƙa kurɓar shi, wato tana shan shi akai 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 a matsayin kamar ɗan ruwan zafi na shayi da ake yi. Habatu sauda ce misali, a samu babban cokali ɗaya, a samu ruwa lita guda, a dafa, a tace, a sa zuma ya ɗan yi zaƙi, ta riƙa kurɓar shi. Aƙalla ta iya shan shi daga sau 3 zuwa sau 7 a rana. Tana yawan zuba shi a ɗan ƙaramin kofi tana kurɓa da ɗan ɗumi-ɗumi. Ciki koda daga wata ɗaya ne aka fahimci akwai shi, aka ɗauki wannan ɗabi'a ta shan habatu sauda a matsayin shayi da ake ɗan ɗumama jiki da shi. To, balantana ma an haihuwar ta matso, yana da tasiri ƙwaran gaske. Hatta matan da yake duk sadda za su haihu sai an yi musu CS, an yi aiki a fidda 'ya'ya. To, cikin hikima Allah sun tsare irin wannan al'adar. Allah ta'ala ya sa sun koma suna haihuwa lami lafiya ba tare da an yi musu aiki ba. So wannan sai ta ki kiyaye, Malama Fatima, daga yau. Sannan ta fuskan addu'a kuma, kamar yadda aka sani, akwai wasu ayoyi wanda malamai suke ta magana a kai, wa in kana dai ba wani abu ne ma'asuri cewa su wa'annan ayoyin ana amfani da su don magana haihuwa kaɗai. A'a, abu ne wanda yake magami, magamin abu ne, wato cewa akan ɗauki ayoyin Alkur'ani bisa irin munasabar da Allah Subhanahu wa ta'ala ya saukar da su, a yi tawassuli da irin waɗannan ayoyi a nemi rangwamen Allah Subhanahu wa ta'ala kan waɗansu matsaloli. An gani a cikin ayyukan tabi'ai, an gani a cikin ayyukan sahabbai irin wannan. So ina gani ta fuskan addu'a kuma, Ga mataki na farko shine wato karanta suratul Fatiha kafa ɗaya ko kafa bakwai a ruwa ko kuma mara. Karanta wato ayoyi biyar na farkon suratul Baqara, karanta ayatul kursi ita ma mara ɗaya ko uku ko biyar ko bakwai, karanta amanar rasul ita ma mara ɗaya ko uku ko biyar ko bakwai, sannan a karanta suratul Maryam duka a ruwa, sannan kuma wato a karanta suratul Araf, wato wannan aya ta cikin suratul Araf, inna rabbakumullahu alladhi khalaqa samawati, a karanta ta. Sannan a karanta wato aya ta biyu ta suratul Yunus, ita ma inna rabbakumullahu alladhi khalaqa samawati ce a cikin suratul Yunus. Sannan kuma suratul Ra'ad aya ta 8, wato aya ta 8 a cikin suratul Ra'ad, da kuma suratul Fatir aya ta 11. A ƙarshe sai wato suratul Nahl aya ta 87. Wannan ana tofa su a ruwa in mutum baya jin ƙiuya ko nauyin jiki, tun da safe kamin ki ci komai ki fara tofa su a ruwa, ya zama da su za ki fara karyawa. Ruwan in so zai zama samu ya zama ruwan Zamzam ko ruwan sama wanda bai zuba ƙasa aka kwashe ba ko ya zuba bisa kwano, wanda aka tara shi kai tsaye da ƙwarya ko da wani abu na roba, wato a fili ruwa ya zuba ciki aka samu, to sai a riƙa amfani da shi, ko ruwan sama ko kuma ruwan Zamzam ɗin. Daddare in zaki kwanta, ƙarshen abin da zaki ci kuma ya zama shi za a tofa a sha. In ana ɗan jin nauyin jikin ko kasala, to ana iya tofawa wanda aka karya da shi kamun a ci komai, sai a ɗan rage. Alabashi in za a kwanta sai a fara amfani da shi, ya zama shi ne farkon abin da za a ƙarshen abin da za a ci. Farko ƙarshe, farko ƙarshe, farko ƙarshe. To sai mataki na biyu shi ma wato akwai karanta suratul wato Zalzala, iza zulzilatil ardu zalzalaha, dukkanta a karanta ta. Sannan a karanta aya 35 a cikin suratul Ahqaf, a karanta wato aya ta 46 a cikin suratul Nazi'a. Shi ma wato a tofa a ruwan Zamzam ko a ruwan sama ko a hada Zamzam da na sama din, a karanta shi mara sau ɗaya ko sau uku ko sau biyar ko sau bakwai. Shi ma ya zama farkon abin da za a ci da safe, ƙarshen abin da za a ci da marece ko da dare in za a kwanta, ko kuma a maida shi ruwan sha kawai, cikin ruwan da za a sha a riƙa tofawa ana amfani da shi. Insha Allah ta'ala khairan. Ina roƙo Allah subhanahu ta'ala ya saukar da ke lafiya. To sai tambaya ta Malama Fatima ɗaya, ita kuma tana magana akan wato mace mai haila ta ɗauki Alƙur'ani mai girma. Menene hukuncin mace mai haila ta ɗauki Alƙur'ani? To kamar da yadda aka sani, na san abin da ya sa kika yi tambayar, Malama Fatima, saboda abin malamai suna ta tattauna saɓani a ciki. Akwai wato malaman da suke fahimta cewa mace mai haila ba za ta karanta komai ba cikin Alkur'ani, an haramta mata, ba za ta karanta ba sam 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 sam, ba za ta karanta ba. Wato a fahimta su, karatun Alkur'ani ga mace mai haila, yadda aka ce ba za ta yi sallah ba, an haramta mata, da sauran waɗansu nau'ukan ibada da sauran, to shi ma karatun Alkur'ani an wato haramta mata. Sun kafa hujja da hadisin nan wanda Imamu Tirmidhi ya ruwaito shi cewa wato la taqra'ul ha'id wala junuban shay'an min alquran. Wato mace mai haila ko mata masu ko maza ko mata masu janaba ba za su karanta komai na Alqur'ani ba. Wannan hadisi suka kafa hujja da shi. Hadisin nan sai ɗaya ɓangare su kuma malaman da suke ganin cewa in dai karantawa ne, a karanta wani abu na Alƙur'ani, karantawa na abin da mace ta haddace ta karanta, to ya halatta. Domin hadisin da suka kafa hujja da shi na cewa la taqra'u al-ha'idu walal junub shay'an min al-Qur'an, hadisi ne da ifi. Shi asali wato wanda aka samu hadisin wajen shi Ismail ne dan Ayyash, kuma wato malamai sun ce ruwaya shi daga Hijaziyina, duk inda ya yi ruwaya an Hijaziyin, Ruwaya ce da ifiya, don haka hadisin da ifi ne, ba a kafa hujja da shi. Kuma sun kawo hadisin suna Aisha, Allah ya kara mata yadda, cewa lokacin tana haila takan sa wata kuyangarta ta ɗauko mata Alƙur'ani, ta buɗe mata Alƙur'anin, ta jingina mata jikin bango ko jikin wani wato kujera, tana karantawa. In ta karanta feji ta juya mata, in ta karanta ta juya mata, har ta karanta abin da take buƙata karantawa ta abin nan. Don haka magana ta karantawa saɓanin malamai ce, shin a karanta ko ba a karanta ba? Wasu ce a karanta, wanda ita ce magana rajiha. Wasu ce ba a karanta ba, magana ce da ba rajiha ba, domin hadisin da suka kafa hujja da shi bai kai ba, hadisin ya zama da ifi ne. Amma magana ta cewa ana ɗauka Alƙur'ani, mace mai haila ko mai janaba ko mai nifasi ta ɗauki Alƙur'ani, wannan kan babu saɓani a wajen malamai cewa bai halatta ba ta ɗauka. Inda wasu malamai ke cewa za ta ɗauka, babi ne wannan na lalura. Malamai tun daga can baya, in kuka duba fatoyin malamai da dama da abin da ma magabata hatta sahabbai suke faɗa, mace mai haila da namiji ko mace mai janaba ko mace mai jinin beki bai halatta su ɗauki Alƙur'ani, ko da kau wato wani juzu'i ne nashi. Wannan babu saɓani ga malamai da dama sun tafi. Inda ake ganin kamar saɓani ne, ba saɓani ba ne ba, da wasu malamai ke cewa a ɗauka, mace ta iya ɗauka Alƙur'ani, to ai wannan babi ne na lalura. Idan mace lalura ta shigo ta ɗauki Alƙur'ani saboda ɗaliba ce ita, karatun jarabawa ya zo mata, tana haila, ko ko malama ce ita mai karantarwa, ko ko ɗaliba ce ta je makaranta an ba ta hadda, to nan wannan babin lalura ne ya halatta mace ta ɗauki Alƙur'ani, shi ma da sharuɗa da malamai suka sa, cewa kar ta ɗauki Alƙur'an nan mubasharatan da hannunta, kar ta ɗauke shi mubasharatan da hannunta a babin lalurar ma, sai dai ta sa safa ko ta ɗauka ta sa wani sutura, wani kyalle ko wani abu wanda yake wato shamaki tsakanin Alƙur'ani da hannunta, ta ɗauka ta karanta, ko kuma ta sa kamar yadda Aisha uwarmu me take yi, wata ta saffaha mata, a aje Ƙur'anin ana saffaha mata tana karantawa, ana saffaha mata tana karantawa. Amma masu cewa za a iya ɗaukar wani juzu'i saboda ba cikakke ba ne ba, Alƙur'ani kowane ɓangare Alƙur'ani ne. In dai lalura ta kama, wannan ad-daruratu tubihul mahzurat, lalurori suna halatta haram. Wannan ababin lalura mace za ta iya ɗauka Alƙur'ani. Misali tana son ta yi wani abu na istishfa'i, neman waraka, ba ta haddace abin za ta karanta ba, tana son ta karanta wani abu na hirzi, tana son ta yi wani abu na istidlali, kafa hujja, ta karanta wani abu na Alƙur'ani don kafa hujja, ta faɗa cewa hukunci kaza ko kaza, kuma gashi ana matuƙar buƙatar hukuncin. To wannan duka wani abu ne za a iya sa babin lalura in ba yadda za a yi. To lafiya lau za a iya kawo mace Alƙur'ani a bisa wato abin karanta shi, a buɗa mata ta karanta, ko ta sa safa ko ta sa wani kyalle ta ɗaure hannunta, ta rufe hannun, ta buɗe Alƙur'anin ta karanta iya abin da za ta karanta, ta gama research nata ko kuma nazarinta na jarabawa ko istidlalinta ko kuma wani abin take so ta yi akai. Amma babu saɓani a wajen malamai game da cewa mace abin da ta haddace na Alƙur'ani tana son ta karanta, ta zauna ta karanta hizib 30, ta karanta hizib 60. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Na wuni malam.
Lafiya lau malama Bilkisu.
Na'am, sannu.
Lafiya alhamdulillah.
Malam, da Allah ina so ne a taimaka mini da numban ka don magana ne muke so mu yi, ba na fatawa ba ne.
To kaman lamban private?
Na'am, eh, numban ka ba naka.
To a private, eh, to insha Allah control sun ji. An jima kaɗan sai ki ɗan bugo nan, control za su baki lambar in Allah yadda. An jima kaɗan malama Bilkisu sai ki ɗan ƙara bugowa, za su baki lamba. Suna jin ki yanzu a control, za su baki lambar tawa.
Insha Allah. Saboda haka babu wani saɓani wato a cikin mace ta ɗauki ta karanta alƙur'ani na abin da ta haddace. Gashi ta haddace, za ta zauna ta yi taƙara ta hizib 5, taƙara ta hizib 2, amma a haddace, taƙara ta hizib 10 a haddace lafiya lau, wannan babu saɓani, za ta karanta. Saɓanin da ke akwai hujja malamai suka kafa cewa ba za ta karanta ba, wannan hadisi na Imamu Tirmidhi cewa la taqra'ul ha'idu wala junuban wala junub shay'an min alqur'ani, hadisi ne da ifi bai inganta ba, da haka za ta karanta. Allah madaukakin sarki ya mana muwafaka. Akwai maganganun malamai iri iri iri, wani lokaci ma ba malamai ba, wanda suke dan magantawa kan cewa lalle alkur'ani za a iya ɗauka a mace mai haila ko mace mai nifasi za ta iya ɗauka ta karanta, musamman in abu ya yi tsawo tsakaninta da darussanta na alkur'ani, ko abu ya yi tsawo tsakaninta da wato sha'anin jarabawa ta ko karatunta na makaranta, karantarwarta ko koyanta za ta yi, a cewa wato abin yana iya sa ta ɗauka. To in aka lura da irin wannan za ka ga babin lalura dai ne ake saka irin wannan. Shi kau sha'ani na addini, yuridullahu bikumul yusra wala yuridu bikumul usra walitukmilu al'iddata walitukabbiru Allah ala ma hadakum wa la'allakum tashkurun. Allah na son sauƙi gare ku kullum, bai son tsani gare ku kullum, kuma Allah ya tsara wato dokokin nan ne don ku girmama Allah ku bayi a cikin abin da ya farlanta muku, kuma ko kwa gode mashi a cikin wannan. Bai kamata mace ta tsargi kanta ba, ta tsani kanta, ta shiga cikin damuwa a cikin dokokin Allah subhanahu wa ta'ala. Wato yadda yin irin wannan aikin da take jin cewa bata ji daɗi ba, bata yi shi ba saboda al'ada da take yi, lada da take samu a cikin wannan yi in an yi, tana samun fiye da wannan lada a cikin rashin yin da Allah ya ce ta aje idan ba ta yi ba. Misali mata masu zuwa aikin haji ko wani abu, in za a tafi a sha magani kada a yi al'ada har a yi a dawo, don kada al'ada ta zo. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. A waya ta tsinke. Saboda haka a daina samun damuwa. Yin biyayya ga Allah cikin Allah ya ce kar a yi kaza a lokaci kaza, da yin biyayya ga Allah na ya ce a yi kaza a lokaci kaza, duka hukunce-hukunce ne nashi, babu ɗaya wanda kai ka zo da shi ta ɓangaren ka ko ta jiha ka ta ƙashin kanka. Yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya tsara haka za ka bi kai bawa. Don haka babu wani abun damuwa. An ce mace ba za ta ɗauki alƙur'ani ba sai abin ta haddace a cikin halin al'ada, to bin wannan dokar ibada ne. In ta yi tsarki ta ɗauki alƙur'ani ta karanta, bin wannan dokar ibada ne. Kuma dukkansu Allah subhanahu wa ta'ala ya aiko manzon tsira Annabi sallallahu alaihi wasallama da waɗannan bayanai, ya idarwa bayi da wannan, kuma su ji su riƙe su aikata. Shine biyayya ga Allah subhanahu wa ta'ala. Shine Allah alladhi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Shine ya halicci mutuwa, ya halicci rayuwa don ya jarraba bayi ya ga wa zai kyautata aiki. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Malam Abubakar. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Ina ji Malam Abubakar akwai matsala a layin, ga duka alamu baka ji na kila, ko kuma kai kana ji na ni bana jinka.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam. Malam, ina tambaya akan
Na'am, bismillah Malam Abubakar.
Ina tambaya akan zakka ne akar makalla.
Na'am.
Ina jin ka malam.
Na'am, ina jin ka Malam Abubakar, bismillah.
Malam, ina tambaya ne akan zakka.
Za ka yi tambaya akan?
Zakka.
Akan ban ji ba, Malam Abubakar.
Hello, akan zakka ne malam. Nake sa man fatawa akan ta. Hello?
Na'am.
Akan zakka ne.
Assalamu alaikum.
Hello?
Assalamu alaikum. Lallai ina ji ba a jin Malam Abubakar, ko yanayin layin ne. Na'am. Saboda haka babu abin damuwa cikin yanayin Allah ya ce ma bayan shi a lokaci kaza ku yi kaza, a lokaci kaza ku bar kaza. Sauƙi ne da rangwame da kuma hikima ta Allah subhanahu wa ta'ala a cikin sha'anin ibada ta yau da gobe. To sai tambayar Malam Ya'u daga Jamhuriyar Nijar, ita ma tana cikin bashi da na tafi da shi wancan satin, wato game da zama irin na wato jilsatul istiraha, jilsatul istiraha, wato zama na hutu. Ya ce liman ne suka yi sallah tare da shi, limamin yana zaman hutu, to amma da ya yi zaman shi kenan sai ya zama ya mance zaman hutu ne, tun da shi zaman hutu ana yin shi tsakanin wato sujada ne da sujada. Sai ya yi zaman, sai zaman ya yi tsawo, saboda ya manta ya ɗauka zaman tahiya ne zai yi. To shine sai suka ce wa limamin, to kenan tun da istiraha ce sai ya yi ta ta yi tsawo da zumma kawai shi kenan zai zarce ya yi tahiya, kuma daga baya aka tuna aka miƙe, sai an yi mata sujada ta ƙari. Sai ya ce a'a, ai dama tun da akwai zama daidai wurin ba sai an yi ba. Zahirin magana sai an yi sujada wurin, tunda ai innamal a'malu binniyat wa innama likulli imri'in ma nawa, dukkan ayyuka da niyoyi suke tafiya. Eh, akwai zama wurin, an san akwai zama, kuma istiraha ce wurin. To amma istiraha dan zama ne ake kalilan sai a miƙe. Sai mutum ya manta, tunda dai har ya manta, kuma dama sunan ita wannan sujada sujudu sahw, sujadan mantuwa, to sai yayi. Malamai da dama sun yi wannan fatawa cewa sai an yi. Akwai fatawa da wato a Sheikh bin Baz ya yi game da irin wannan, ya ce ba ma wannan ba, wajen in an yi ruku'u a ce subhana rabbiyal a'azim, subhana rabbiyal a'azim, in aka yi sujada a ce subhana rabbiyal a'la, subhana rabbiyal a'la, mutum da mantuwa yayi a'la wajen a'azim, to sai yayi sujada ta wato mantuwa. Saboda haka in aka yi mantuwa, assalamu alaikum, assalamu alaikum.
I called the number, they will connect me with the man now.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam.
Na'am.
Hello?
Malama Aisha, ina gajiya, ina jinki.
Ba gajiya.
Masha Allah.
Da Allah, Africa TV 3 ne?
Na'am.
Ina magana da Africa TV 3 ne?
Eh, Africa TV 3 ne.
Ok, na Aisha ne daga Nigeria, Suleja.
Oh, masha Allah, marhaba. Marhaba.
Ina gaida malam.
Masha Allah, barakallah. Allah saka da alkhairi.
Malam.
Amin, amin, Malama Aisha.
Ma
Na'am, ina jinki, Malama Aisha.
Ok, malam, tambaya ne gare ni.
Na'am. Kama akwai talabijin ɗin ke yana magana ne, ko a ɗan rage muryan talabijin ɗin?
Ok, to. Yauwa, to malam, tambaya na shine
Na'am.
Mace tana zama da mijinta. Sun taɓa samun matsala sai ya sake ta, amma wannan sakin da ya yi mata ba a tafi na ba, a take a wajen suka ansa, a take a wajen ta mashi ta bashi haƙuri, sai kuma ya haƙura. To miye ma'anan wannan sakin? Yana nan ko dai igiyan aurensa ya rage biyu, ko dai kuma uku yana nan a bashi tun da ya anshi abun, ya anshi takardan da hannun shi ya yaga?
To tambayan kenan.
To insha Allah Malama Aisha za mu tattauna wannan kadiyar, insha Allah za mu tattauna shi.
To shi kenan, na gode.
To Allah ya taimaka. Masha Allah. Saboda haka akwai sujada ba'adi saboda ƙari ne aka yi, akwai sujada a kai. Saboda haka idan mutum ya yi wani abu a cikin aikin sallah da mantuwa, a galibi karanta wato abinda muka samu na masaban malikiya, abubuwa wanda suke ba masu nauyi ba, ba masu wato ba sunna ba ce mu'akkada ko ba sunnoni ba ne guda biyu suka riɓanya, to don sunna ɗaya wacce take ba mai ƙarfi ba, misali kamar wato ƙara karatu na sura a raka'o'i guda biyu na ƙarshe, malaman fiƙihu suna cewa ba komai, ba sai an yi sujada ba'adi ba. Hakanan a asirtawa wajen bayyanawa ko bayyana wajen asirta suna ganin abu ne wanda yake bashi da nauyi da makamantan wani. Amma da zahirin magana shine wato akwai sujudu a ciki saboda an canza abu daga asalin yadda yake kuma da mantuwa. Allah ya samu dace. Bari mu tafi hutun rabin lokaci insha Allah ta'ala, in muka dawo sai mu ɗora daga inda muka tsaya. Wasalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kuma so kusa ga shirin fatawa daga malamai na addinin musulunci masu haske gari.
Kyakkyawan hoto. Taɓo ɓangarori daban-daban na rayuwa, ƙayatarwa, yaɗuwa, tasiri, yawan masu kallo, yaɗuwa sosai. Duk a Africa TV3. Yin talla a wajenmu yana nufin yaɗuwa sosai. Yin talla wajenmu yana nufin yawan yaɗuwa. Domin ɗaukan nauyin shirye-shirye da tallace-tallace, ku tuntuɓe mu a waɗannan lambobi.
Musulunci masu haske gari, kuma so kusa ga shirin fatawa daga malamai na addinin musulunci masu haske gari.
Bismillahir Rahmanir Rahim wa sallallahu ala nabiyil karim Sayyidina Maulana Rasulullah sallallahu ta'ala alaihi wa sallam. Yan uwa masu kallon mu, barkanmu da dawowa hutun rabin lokaci. Malama Aisha da ta yi tambaya gab da za mu tafi hutun rabin lokaci, ta ce mace ce da mijinta suka samu saɓani, ya rubuta takarda ya ce ya sake ta saki ɗaya, to kuma suka sasanta kansu nan take ya amshi takardar ya keta takardar. Ta ce to meye matsayin sakin? Igonsu guda uku na aure suna nan, ko dai za a ƙirga wannan saki a cikin cewa yanzu saura igiya biyu? Haka ne, wato za a ƙirga wannan saki cewa yanzu igiyar su uku an faske ɗaya daga ciki, saura igiya biyu, sun daidaita masha Allah barakallah, amma dai saura igiya biyu wato suke zaune a kanta. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Na, malam, kuna kana magana da Bura daga Najeriya.
Na'am Malam Ibrahim, ina jin ka.
Na'am malam, matata ce ta kasance tana yin koyo kuma yaron ina shan wahala, ya halatta a yi family planning?
Ban ji ba Malam Ibrahim.
Matata tana yin ciki da goyo.
Eh.
Ya halatta a yi family planning kuma yaron ina shan wahala?
O wato tana yawan ya zama ga goyo ga ciki, ga goyo ga ciki.
Eh, kuma yaron ina shan wahala ba?
Eh.
Ya halatta a yi ciki da goyo?
To insha
Ya yi ta family planning?
Ai planning. To za mu tattauna wannan, Malam Ibrahim, insha Allah za mu tattauna.
Malam, na gode.
Insha Allah. Saboda haka wato an faske igiya ɗaya, saura biyu, kuma sai a taka tsantsan kwaran gaske, a bar wasa da saki, a bar wasa. Ana wasa da saki kan saɓani, magana saki bai gyara saɓani, bai gyarawa. Ma'aurata komi rai ya ɓaci, a manta da magana cewa wai na sake ki, na sake ki. In ana wasa sai zaman ya ƙare, kuma a jarabe su sai zama ya ƙare, an faske igiya ɗaya, an faske ta biyu, an faske ta uku, kuma a zarabce su da tsananin son juna, walhali sun yi sakaki har abu ya shiga tsakanin abin nan. Duk rigimar da za a yi, duk saɓan da za a yi, duk tattauna za a yi, saki a mai wuri, a samu wani akwatin ƙarfe da wani katon garkame man kwaɗo, a kai kalmar saki ciki, a kulle ta gittawa cikin saɓanin ma'aurata, a bajin ta sam sam sam. Komai za a yi, a yi a gyara, a koma aji magana saki gefe. In ba haka ba sai an shiga jarabawa, ƙarshe zama ya ƙare, a jarabce su da tsananin son juna, kun ba da za su yi, shikenan an yi saki uku, sai an tafi an yi wani aure sannan a fito. Don haka akwai hanyoyi da yawa za a riƙa tattauna matsaloli kuma a samu warware su, amma sakin nan a ba ambata shi da sauri haka. Allah ya samu dace. Malam Ibrahim na magana cewa mace mai wato tana gwannai, wani lokaci ga ciki ga goyo, ana guje mata wahala, ana guje ma ɗanɗan wahala, ana guje ma abin da ke cikin cikin wahala. Shin ta iya yin tsarin iyali don a samu ta samu wato tazara ko wani sauƙi akan wannan? To galibi tun da wannan fanni akwai masana a kan shi, likitoci musulmai wanda suke suna jin tsoron Allah, ba sa la'akari da kururuwar turawan zamani akan a rage yawan mutane saboda yawan mutane na kawo talauci. Wannan magana tir da ita, tir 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 da ita, cewa yawan mutane na kawo talauci. Mu iya abin da muka sani ma, a koyar da mutane management ne za a yi su yi manajin yawa, bal yawa ma yana kawo alkhairi. Ga shi nan mun gani ga arna, waɗansu maguzawa mutanen China, su ne rabin duniya, kuma su suka fi kowa arziki yanzu a duniya. So a jama'atu rahama. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam.
Assalamu alaikum. Malam Ya'u.
Almajiri.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam. Ina jin ka malam.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
To Malam Ya'u, ba a jinka.
A ina ji, Allah ya ta malam.
Ya'u, wato ina jinka Malam Ya'u. Bismillah Malam Ya'u, ina jinka.
Allah ya ta malam, barka da zuwa di.
Barka dare, ina gajiya?
Lafiya alhamdulillah.
Masha Allah.
Madalla. Dama wancan satin tambayan da na yi a kan Jirasul Isra wanda ka amsa yanzu, to daga Najeriya ne, na ji ta ce jamhuriyar Nijar, to kuma dama tambayan ban kammala ba, kuɗin wayan ne suka ƙare.
To.
To shi ne nake so in ƙara ki bayani akan shi Jirasul Isra haɗin.
Eh, Israha, to mu je Malam Ya'u.
To shi ne na ce shi zaman nan dama ni na kan ji kamar sun ce wai tun farkon sallan annabi, dan da na yi tambaya an kama a sifatu salatu nabi a cikin Bulugul Maram, aka ce wai ke da shekaru shi ya dan ja ne, ba tun farkon sallan shi ne ke wannan ba. Ina gaskiya al'amarin?
Na ina fahimce ka Malam Ya'u, kamar kana son ka tantance game da cewa shi kamar istiraha mutum ba zai yi shi ba shi ma sai ya tsufa, kamar yadda sai da annabi ya manyan shekaru sannan ya fara istiraha. Bal ba haka malamai suka fahimci abin ba. Akwai sunnoni na ayyukan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, waɗansu ya yi mulazama a kansu, yana ta yin su kowane lokaci kowane lokaci, waɗansu kuma yana ɗan yawaita su ba ƙware ba kowane lokaci kowane lokaci, waɗansu kuma ƙila ya yi su ne sau ɗaya a rayuwa ko sau biyu ko abin da aka iya ƙirgawa. Ta haka ne malaman usulu suke kallon irin waɗannan ayyuka na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, a ba su darajoji na cewa abu kaza wajibi ne, abu kaza sunna ce, sunna ɗin mandubiya, ko abu kaza sunna ce, sunna ɗin mu'akkada, abu kaza, duk kowane a bashi matsayi. Ita wannan istiraha Wato sunna ce wacce take manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya riƙa yin ta wasu lokuta, wasu lokuta baya yi. Da haka ba ce aka yi wani abu ne na sunna mai wato wata irin wajiba da lalle sai an yi. Amma dai aikin manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallama ya tabbata annabi na yi, kuma wanda ya yi ya yi sunna, kamar yadda waɗansu malamai ke gani. Assalamu alaikum.
Ina ji malam.
Alhaji Abdullahi. Saboda haka, assalamu alaikum.
Assalamu alaikum malam, ina jin ka.
Na'am, bismillah Haji Abdullahi.
Yawa, tambayar da nake da shi. Hello, assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Na ji waɗansu malamai suna magana cewa ita wato istirahan nan ba za a yi ta ba, mutum ba zai yi ta ba sai idan yana bayan liman wanda ke yin ta. Idan yana bayan liman wanda baya yin ta, shi ya yi ta ya yi ƙari ko kaza ko kaza, ba haka ba ne ba. Babu wata mukhalafa a ciki. Wanda ya yi ta ya yi sunnan ma'aiki sallallahu alaihi wasallama, shi ne liman ko koyi yake, limamin shi na yi ko baya yi, ya halatta mutum ya yi ta, balma sunna ce mutum ya yi ta, karantarwa ce ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka ba wai wani abu ne za a ce a yaro ba zai yi ba saboda annabi na da manyan shekaru yayi, ko kuwa mutum zai bari sai idan yayi manyan shekaru sannan zai samu ladarta in yayi. Sunna ce ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ya ce sallu kama ra'aytumuni usalli, ku yi sallah kamar yadda kuka ganni ina yin sallah. Da haka sunna ce. Eh, Allah ya sa mu dace. To dan uwana maganan wato tambaya akan wato karkara da ya ce wato an faɗa a cikin littafin Izziya cewa alƙarƙaratu shadidatu tanqudul wudu, wato kukan ciki mai tsanani yana warware alwala. Kukan ciki mai tsanani yana warware alwala. Ba shakka malaman fiqihu. Assalamu alaikum warahmatullah. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Assalamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum salam.
Malam Muhammad, ina jin ka.
Na'am. Aka makalla. Ina tambaya ne a kan sallan magariba.
Na'am, sallan magariba.
Na'am.
Na'am, ina jin ka.
Na zo na samu raka'a biyu. Ban samu na farko ba.
Eh.
To wa'ansu in sun tashi sai ga suna yi a bayyane raka'a na farko din. Na biyun kuma sai a yi asirce. To me gaskiyar lamarin, duka za a yi a asirce ne ko kuma ɗayan a bayyane ɗayan a asirce raka'a biyu na ƙarshen?
Na'am, to Malam Ibrahim, insha Allah za mu tattauna wannan. Eh, tambayar ka ta shigo ina cikin wata gaba, in na gama ta insha Allah za mu tattauna wannan. Insha Allah. Kukan ciki mai tsanani kamar yadda malaman fiqh suka ambata yana warware alwala. Wannan magana kamar yadda ya tabbata a hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da kuma malaman usulu, magana ce wadda da dama daga cikin malamai magabata sun kuskurantar da ita. Sun faɗi kuskure ne cewa kukan ciki mai tsanani yana karya alwala, saboda hadisan manzon Allah tsira da amincin Allah su a gare shi suka tabbatar da cewa ba haka ba ne ba. Akwai hadisi na wato Abdullahi bin Zaid wanda yake muttafaqun alaihi ne, Bukhari da Muslim sun ruwaito shi, cewa Abdullahi dan Zaid ya ce wani mutum ya kawo koke wajen manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi cewa shaidan yana sa mutum ya riƙa jin wani ƙurr a cikin cikin mutum ko wani motsi, sai mutum ya ji kamar yayi rihi. Menene hukunci? Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce wato idza wajada ahadukum shay'an fi batnihi fa ashkala alaihi a kharaja minhu shay'un am la fala yansarif hatta yasma'a sautan aw yajid rihan. Shaidan yana zuwa ya sa wani abu cikin wato cikin mutum ya ji ƙurr ko ya ji alamu kaman ya ji ya yi tusa. Annabi sallallahu alaihi wasallama mutum idan ya ji haka Me zai yi? Annabi ya ce a'a, idan ɗayanku ya ji wata alama na kukan ciki, ko ya ji wata murɗawa, ko ya ji kamar wani abu ya fita daga cikin jikin shi, to kada ya juya ya bar masallaci sai ya tabbatar, sai ya ji sauti na sautin tusa, ko ya ji wari na alamun warin tusa. Amma ma da bai ji sauti ba ko bai ji wari ba, alwalashi na nan. Wannan hadisi na Abdullahi dan Zaidu muttafaqun alaihi ne. Hadisin Abu Huraira ruwa Imam Muslim ya tabbatar da wannan maganar shi ma da irin wannan sigar, cewa fala yansarif hatta yajid sautan, hatta yasma sautan aw yajid rihan. Kada ya fita daga masallaci sai ya ji wato sautin iska da ya fitar, ko ya ji warin tusar. Don haka malamai na usulul fiqh sun ɗauki wa'annan hadisai guda biyu sun sa shi wani mahari babba daga cikin manyan wato ƙa'ida ta usuliya, cewa wato ashakku la yunafi al-yaqin, aw mujarradu shakk la yunafi al-yaqin. Wato shakku kawai na cewa kaza ya faru ko kaza bai faru ba, to bai kore yaƙinin da mutum yake kan shi, balma yaƙini shi ke zama daren dam bisa doron shakku, ya goge shakku. Abinda ke asali, duk sadda kai kokwanto wani abu ya faru gare ka ko bai faru ba, ka cikin ka yayi kuka, dama dai ai ta alwala ba ta warwarewa sai da fitar wani abu. Shi kuma kukan ciki mai yawa ana tsammanin ko wani abu ya fita lokacin kukan cikin, shakku ko gudun ko wani abu ya fita shi ya kawo wannan. A'a, ai sai idan ka tantance tabbas ka ji gashi nan ka ji fitar iska, ko tabbas gashi nan ka ji wari. Muddin kau cikin tunaninka ka tabbatar da babu fitar iska, ka tabbatar da babu wari, to ka koma ga asali. Me asali? Ina da tsarki, ina da alwala, shine asali. Misali, malamai suka ce mutum ya shakkun ya saki matar shi ko bai saka ba, wannan shakkun bai kore yaƙinin ƙulla aurensu da ke akwai farko. Maza ya saki wannan shakkun ya komo ga yaƙinin shi cewa bai saka ba, don zaman auren shine asali. Don haka ne malamai suke cewa ma idan mutum ya yi shakku a cikin samuwar alwala, ya samu dama ma ya ɗan zura haka cikin tunani don ya tabbatar cewa to da na alwalan nan na yi kaza, na yi kaza, na baro wuri kaza, har na zo kaza, har na zo na kabara, har ya kawo wani wuri inda zai zo ya tabbatar da cewa abin da lafiya lau yana nan, yana nan, shikenan sai ya ɗora cigaba da ibada shi. Da haka ba a yanke ayyukan ibada ko ma wace irin ibada da shakku bayan ka an gino ta akan yaƙini. Da haka yaƙini shi ke kora shakku, ba shakku ke kora yaƙini ba. Da haka duk abin da bai da tabbacin cewa rihi ne ya fita, tabbacin cewa bauli ne ya fita, tabbacin cewa ga'iti ne ya fita, tabbacin cewa haila ce ta fita, to babu wani abin da zai sa mutum ya yanke sallah daga shakkun da ya zo mashi akan yaƙinin da ya gina sallah ta akai. Don haka in an ji ƙarƙara ba ta warware alwala sai idan an ji sauti gashi ya fita, ko an ji wari cewa wannan rihi ne ya fita. In kau ciki zai ta kuka rihi bai hita ba, ciki ya ta kuka ba a ji wari ba, to wannan kukan ciki baya cikin abubuwan da ke warware alwala. Kawan magana bacci ne, wato bacci, dogon bacci mai nauyi, gajeren bacci mai nauyi, dogon bacci mara nauyi, gajeren bacci mara nauyi, da sauran irin kashe-kashen bacci da aka yi masu warware alwala. To wannan kashe-kashen baccin dukkansu abin da ake shakku a kansu shine alwala ta warware a cikin baccin. Daga da zarar mutum ya samu shakku ta warwaren ko bata warware ba, kamata ya yi sauri ya tafi ya gina yaƙinin asalin abin da yake kai. Sai kawai ya samu hukunci ya sauka. A bacci ne ya yi mai nauyi rib, har bai ji mai zuwa bai ji mai tahiya ba. Wasu sun tashi sun tafi, wasu abubuwa sun faru bai san an yi ba. To nan komai na iya faruwa, abin ya tashi daga shakku ya zama ya yi bacci mai nauyi, da haka ta yi ya yi rihi a ciki. Amma daman shakku ne shatsahiyan haka, to shakkun bai tura yaƙini. Allah ta'ala ya sa mu dace. A Malam Ibrahim na magana kan mutumin da ya samu sallar magariba raka'a ɗaya ko ya samu raka'a biyu, ya tashi zai cike ta farkon. Ya ce ya ga waɗansu kan karanta a bayyane, waɗansu sukan karanta a asirce. Menene gaskiya abin?
Gaskiya abun sallah cikawa ce, Malam Ibrahim, ba ramko bace ba. Akwai hadisai da suka zo dukkan sun inganta. Idza ataytumu salata fala ta'tuha wa antum tas'auna wa atuha wa antum tamshuna, ma adraktum fasalluhu wa ma fatakum fa atimmuhu, ko wa ma fatakum faqaduhu. Idan za ku zo sallah, ku zo kuna masu natsuwa cikin tafiya, kar ku zo kuna masu gaggawa. Abinda kuka samu na sallah ku sallata, wanda kuma kuka samu, wato wanda ba ku samu ba, ku cika shi. Wannan hadisi lafazin shi ya zo da haka. Wannan ya zo da wanda kuka samu ku sallata, wanda ba ku samu ba ku ramka shi. Da haka masu ginawa akan ramko, in sun tashi raka'arsu ta ƙarshe, mamadin su yi fatiha fatiha, to sai su ɗauko wannan raka'ar su maida ta a matsayin raka'ar farko, su wato gina ta akan cewa ramko za su yi, tunda raka'a da suka rasa wato mai fatiha da sura ce, in sun miƙe za su yi ta a fatiha da sura. Wanda yake sha'anin sallah ba ramko ba ne ba, cikawa ne. Magana ta cewa cikawa shi ya fi ƙarfi. Abin zai baka cewa sallah cikawa ce, saboda me yasa idan mutum ya zo masallaci ya iske liman ya yi ruku'u, inda ya samu liman a duke cikin ruku'un, ya zamo ya samu wannan raka'ar? Saboda sallah cikawa ce. Abubuwa na suka kubuce wa mutum: iƙama ta kubuce mashi, karatun fatiha ya kubuce mashi, tsayuwa don karatun fatiha ya kubuce mashi, karatun sura ya kubuce mashi, tsayuwa don karatun sura ya kubuce mashi. Amma duk da haka an ce ya samu raka'ar. Me yasa ba a ce sai ya ramka su ba? Da haka sallah cikawa ce. Idan mutum ya zo ya samu wato raka'a biyu na sallan magariba, da haka da ya miƙe abin da zai yi raka'a ƙarshe zai kawo. Raka'a ƙarshe ya take? Fatiha ce. To fatiha zai kawo kaɗai, ba fatiha da sura ba. Wannan shi ya fi zama abin da ke sawab. Allah Maɗaukakin sarki ya mana muwafaka. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
So kusa ga shirin fatawa daga malamai na addinin musulunci masu haske gari. Duk mai son tambaya ya bugo a shirin fatawa idan ta shigo ya ji amsoshinta babu nawa. Maso kusa ga shirin fatawa daga malamai na addinin musulunci masu haske gari. Kuma so kusa ga shirin fatawa daga malamai na addinin musulunci masu haske gari.